In dai baka, za ka ga duk wani marubuci na movie ko na adabi da ya san abin da yake fara rattafawa a gefe shine taken labarin da zai bayar, tushe. An gane? To yanzu wannan, amma kafin ka kawo take sai ka kawo abubuwan da kake buƙata. Yanzu alal misali, me ya faru a harkar Islamiyya shekara 2015? A waƙiya ɗin da me da me da me suka faru? An yi kisa, an kona, an yanka,
Mutane da ransu. An kona wasu mutane da ransu.
An ji ma wasu rauni.
An kashe jariri.
An yi sharri ko?
An kashe mace.
An ɓarnata dukiya. A ai baka sani ba, kisan jariri, ƙona mutum, duk sunan su kisa, duk abu ɗaya ne.
An yi kisa.
An yi kisa, An lalata muhalli.
An lalata muhalli. Jagora.
An tsara jagora ko an yi campaign of calumny. Me ake ce ma campaign of calumny? Bata suna ko? To in aka ce wannan labarin zai iya zama labarin waƙi'a, zai iya zama series ne, koko zai iya zama medium story ne, koko zai iya zama short story ne? Dole zai zama series ko? Very good. To in za a tsara series ɗin nan, me ya kamata a yi? Za ku fara ɗauko waɗannan abubuwan: an ƙona muhalli, an yi sharri, an yi kisa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To in aka tattara sai a bashi take. Ina ga rubutun da muka fare na farko na abin da almajiran malam na Academic Forum, da muka tattaro wannan, sai muka ce me ya kamata a bashi? Wasu suka ce Zaria Massacre ko? Amma Zaria Massacre bai kammalu ba, sai muka bashi taken abin nan, oppression against religion minority. Wannan take ne ko? Saboda mene? In ka duba Najeriya yanzu, Najeriya mutum miliyan, ana tsammanin mutum miliyan 200 ne da 50 da 'yan dige-dige ko? Su kuma almajiran malam ana tunanin an kai miliyan 30. In ka ɗauki ratio tsakankanin mutum miliyan 30 da miliyan 200, za ka ga miliyan 30 su ne kalilan ko? To me an musu abubuwa da yawa. Duka abubuwan nan da aka yi sunan shi zalunci. Kun ga oppression kenan against religious minority. Kun ga take kenan. In ka sa shi a gefe, to za ka yi tunanin Zaria Massacre zai biyo ko campaign of calumny zai biyo, abu kaza zai biyo. To za ka iya tsara series a kan shi. An gane? In ka ɗauki abu guda ɗaya yanzu, alal misali, za ka ce, "Ok, bari mu ɗauki fannin massacre, kisan kai." A fannin kisan kai, kafin ka fara rubutu sai ka mishi structure: da me da me da me da me da me aka yi wurin kisan kai? An yi amfani da suwa? Soja. Sai ka rubuta an yi amfani da soja. Sun yi amfani da mene? Makami. Makamin wani iri? An yi amfani da mutanen gari. Duk sai kai ta tsara su. To kafin ka gama rattafa abubuwan da ya faru, za ka ga ka cika littafin ka da structure abubuwa. Cefane, sai ka yi cefane, ka cefano nan, ka cefano nan, ka cefano nan, ka yi ta haɗawa. To in ka tsaya sai ka yi la'akari da take, kawai sai ka fara rattafa labarinka. Kana iya fara zube, kai ta rubutu, kai ta rubutu. In ka gama zuba labarinka, sai ka ce, to shin wannan labarin za mu maishe shi littafi ne ko za a yi fim ne? Akwai bambanci tsakanin labarin da za ka yi a karanta da kuma labarin da za ka rubuta a maishe shi, a demonstrating ɗin shi, a maishe shi movie. Shin movie ɗin dogon zango ne, series kenan, ko gajeren zango ne? Duk wannan ya kamata mutum ya dinga la'akari da waɗannan structure ɗin, shi zai determine me ake so a yi. So bari mu dawo kan labarin Malam Jawad ko? Sai na ce, to wani take ya kamata mu ba wannan? Yanzu sai mu yi tunani. Yanzu nan ina son a ba da take daban-daban, take daban-daban ɗin in such a way that zai ba da ma'ana ɗaya.
Yanzu burazu, tunda burazu suna da ƙoƙari wurin tunani, za su ba da take, sisters ma za su ba da take, amma take ɗin ya bambanta a suna, amma ya ba da the same ma'ana, wanda duk wanda director ko kuma script writer ya ɗauka zai yi rhyming. Wani take za mu iya ba mu wannan? Na gafarta wani.
Rayuwar Jawad.
Rayuwar Jawad. Very good.
A ƙara goge wannan.
A goge waɗannan?
Tun da mun rubuta.
Ok, wannan ta shi kenan, bari mu a ba sai ka taso ba, zan iya goge. Bari sa shi ana rayuwan Jawad. Sisters fa na takaitaccen tarihin Jawad. To, bari mu sa ne.
Jawad ɗan makaranta.
Jawad ɗan makaranta, na fi son wannan. Jawad ɗan makaranta.
Jawad ya fi son dambu.
Eh?
Jawad ya fi son dambu.
Ko kuma ana iya cewa dambu sinadarin Jawad ne. An gane? Dambu sinadarin Jawad. Ba sai an sa ne ba, dambu sinadarin Jawad. To, yanzu wannan in muka duba muka ce to za mu rubuta short story akan Jawad. Take sai mu ce ko rayuwan Jawad. Amma rayuwan Jawad ba komi. Dambu sinadarin Jawad. To, in dai film za ka yi, short film, in ka ce dambu sinadarin Jawad, cikin sirrin da ake yi na rubuta labarai shine ka sa wanda yake karantawa, ka sa shi in suspense. Yawwa, mutane su tunani dambu, dambu, dambu ne. Me kawo batun? Na farko dai dambu, afwan, yawa, kawai switch it off. Dambu yana iya zama abinci, dama abinci ne aiko, sannan kuma yana iya zama na magani. Eh, to yana iya zama silan arziki. Kila wata hajiya ko wata aikinta, wata ta iya girki sosai, sannan kuma mutane sukan so abin da za su dan canza baki, dan abu marmari ne aiko, zai iya zama mata wani nau'i na business, za a iya kasuwanci da dambu.
Zai iya zama masa tarko ma shi.
Zai iya zama masa tarko, confirm, tunda abu ne da yake so.
Ne da yake so.
To za a yi amfani da shi kuma a cutar da shi da sauransu. To kun ga wanda ya ga an sa dambu sinadarin Jawad zai ta tunani me ake so a fitar, sai a sa shi a matsayin fim. To sai ka fara tsara script. Na farko take ne mai ma'ana ya ɗauko. Dole in za ka yi take ya kasance ya yi reflecting waɗannan abubuwa ɗin. Kun ga dambu ɗin sinadarin Jawad ya yi reflecting abinci. Sai Jawad ma yake cewa a ƙarshe, conclusion ɗin shi kenan, in fa ba wannan dambu ɗin to za fa a samu matsala, karatun fa zai iya samun matsala, ɗabi'un shi zai samu matsala, da sauransu da sauransu da sauransu. Kun ga za ku iya fitar da abin nan, challenges a ciki. To ya za a yi ya kasance a rubutun da zan tsara zan iya fitar da solution? Dama kowane script da za ka yi, za ka kawo matsala, za ka introducing ɗin shi a body ɗin, za ka ɗauko matsaloli, challenges, sai ka sa a ciki. To a ƙarshe dole ka kawo mafita, ko dole ka kawo mafita, shine za ka kawo conclusion. Ida wannan mafita ɗin ya zamanto cewa dole fa a yi ƙoƙari a yi ta sama ma Jawad dambu, shine wannan mafita ɗin. Kila ba kana iya ƙarawa ka ce to kila wasu za su ce ana iya canza mishi da shinkafa ai da sauransu. To sai kai convincing mai kallo, ka ce to ai dambu ya fi sauƙin sha'ani, kila shinkafa ya ma fi masara ɗin tsada, kila ganye ba sai an siya ba, in akwai su zogale a nan da su tafasa da sauransu, ko a bayan gida za a iya tsintowa da aje kasuwa a siyo sa. Kaga na farko ka nuna wa mutane ga wani hanya da za a yi a samar da wannan dambu din, a warware matsalan Jawad. In aka samar da dambun nan zai karatu sosai, zai kaza, zai kaza, kuma ba sai an kashe kuɗi da yawa. Ka kawo batun Economy kenan, ka kawo batun kaza da kaza da kaza. To sai kuma abin da ake ce ma time framing. Time frame, lokaci. Shin wannan short story din da za ka rubuta zai ɗauki minti nawa ne? Minti 10 ne ko minti 20? Kun san akwai short story, short film ɗin da minti 3 ne, kuma ya ba da abubuwa da yawa.
Kuma ya aika sako.
Ya aika sako. Yanzu alal misali, da na zo nan, da na buɗe ƙofa, sai na ga mutane. Da na ga mutane, sai na rufe, sai na ɗan tsaya can, sai na ga wani wuri da ba kowa, sai na ɗan lallaɓa, sai na ɗan zauna, sai na ɗan tsaya a wurin haka. Can sai na ga mutane na ta fita, mutane na ta fita, mutane na ta fita. Da na ga ba kowa, sai aka ɗan ja ƙofa aka rufe. Sai da na leƙa na ga ba kowa, sai na dawo, sai na shiga. Da na shiga, na tsaya ne nazari, ne nazari, ne nazari, ne nazari, ne shuru. Can sai na fita, sai na hau mashin, sai na tafiya. Na aka rubuta wannan a matsayin labari, aka ce ka fidda abubuwa uku da suka sa na yi behaving yadda na yi behaving, da me da me da me za ku yi tunani, da me da me za ku ce?
Na farko, samuwar mutanen da
Samuwar mutane da ka ce me? Akwai munafunci. Kai a naka tunani ke na farko ke, kuma is very meaningful. Na biyu?
Kamar akwai tsoro na tunanin kar wani ya ganka.
Kar wani ya gani. To na uku, in ka ce akwai na uku, ko kuma sata zan yi. A takaicen takaicawa kawai, abin da mutum zai ce, taken da zai ba mu wannan, zai ce rashin gaskiya, tsarguwa ko wani abu. To shi an kallo aka fara taɓa wannan na ɗan rahoto.
Ko kuma zai ba wani tsoro.
Ɗan kutse na.
Ko kuma zai ba wani tsoro.
Ko kuma zai ba wani tsoro. Akwai wata ta ce ɗan leƙen asiri ba. Very good. To kun ga action ɗin mutum, action ɗin da mutum ya yi, in ka tashi ba da script a kan shi, za ka iya wannan ya ce mene? Alamun munafunci. Wannan ta ce ɗan rahoto, ɗan leƙen asiri. Gabata malam ya ce ba mene na uku? Ɗan kutse da sauransu. Kaga duka ka kawo waɗannan. To a ciki in ka tattara su, sai ka fitar da taken da zai taɓa kowanne. Kaga wannan tunanin shi ya ce kaza, wannan tunanin shi ya ce kaza, wannan tunanin shi ya ce kaza. To ka taɓo tunanin ka mutane, sai ka bashi take, sai ka tsara labari akan wannan. Duk wani wanda yake kallo, kaga mutane sun rabu kashi nawa? Za ka iya samun mutum 1000 ya kasance tunanin su ɗaya da wannan. Akwai wani sirri akan rubutu. In ka tara mutum 10, in ka ce, "Wane, gaya min ra'ayinka akan abu kaza," sai ya gaya maka. Wane, ba lalai ra'ayinsu ya zo ɗaya ba, wasu kira ra'ayinsu ya zo kusan ɗaya da wasu. Kowanne wannan wanan nan in ka ɗauke shi yanzu, alal misali, Najeriya, akwai abin da ake ce ma geopolitical zone na Najeriya. Akwai South South. Ban san South South ɗin ko ya ba da ma'ana ba, amma na san dai akwai wuraren da suka ɗan ba da ma'ana, kamar a ce North East, arewa maso gabas, arewa maso yamma, arewa maso kudu, kudu maso kudu, kudu maso yamma. An gane aiko? To in ka raba Najeriya mutum miliyan 250 da 'yan ɗige-ɗige, sai ka raba su gida shida. Wasu sun zo daga yankin Kano, da Kano, da Kaduna, da Katsina, da Sokoto, kuma ce Sokoto, da Kebbi, da Zamfara, da ina kuma, ina ne wata ba, Jigawa. Ko da ke Jigawa da Kano ɗaya ne. Ok, a wannan ina batun North West. Kai an Bauchi ne ala. To in ka ɗauko Bauchi kuma, ka ɗauko Borno, ka ɗauko Adamawa, ka ɗauko Yola, ko ka ɗauko Yobe, ka ɗauko Gombe, ka ɗauko Bauchi, kaga suna yake cewa mene? North East. To in ka ɗauko wani representative a nan ya zo nan, ka tambaye shi dangane da ra'ayin shi Duk answer da zai baka zai dinga reflecting akan influence din environment ɗin. In ka ɗauko ɗan wannan yankin, answer da zai baka zai fito akan influence din environment. To sai ku duba, in za ka rubuta script, in kana son kai ciniki sosai, kana kallon Najeriya ne, kila fim ne na Hausa, ba Nigerian film ba ko? To kar ka ɗauko ideas ɗin da a nan gurin ba a saba da shi. 'Yan kudu ne za su fahimta, 'yan South West ko South South da sauransu. To sai ka nazarin elements ɗin da ke nan, elements cefa ne ko mutanen Bauchi ya suke kallon abu kaza, kuma ya suke yi abu kaza ya amfane su. Sai ka tattaro, sai ka samu wani ya baka idea akan wani, sai ka samu wani, ka zo mutanen Kano da sauransu, mutanen Zaria, Zaria birni, su ma sai su baka waɗanda, sai ka zo mutanen Kebbi, Sokoto, su ma sai su baka wani. In ka tattaro, ka samu idea ɗin wannan, ka samu idea ɗin wannan, ka samu idea ɗin wannan, to ko da short story za ka rubuta, ka fitar da taken wannan story ɗin da za ka rubuta ɗin, to sha maka Allahu, in ka rubuta sai ka ga kowa yana burin ya karanta ko ya kalla. Saboda mene? Ka faɗi abin da ya taɓa shi directly. An gane? To wannan kuma ba zai aiki ba sai ka san me ake cewa mene take. Kusan duk bayaninmu ya ƙare akan take ne, theme of the story. To kun ga mun ba ma wannan take. Wannan ina ƙoƙarin haɗa skeleton ne. Nan gaba ku za ku yi tunani sai ku har haɗa gangan jikin. Ina yin ƙwarangwal ne. Yawwa, to kun ga wannan, ku da kanku kun yarda cewa labari ne na gajeren zango. To rubutu abinda ake ce ma tsaka-tsaki, shi ma labari ne, amma bai da bambanci da cefanen da ake yi wa gajeren zango, sai dai shi cefanen shi in na gajeren zango abubuwa uku ne, to shi nashi zai iya zama abu guda shida. Wancan kuma dogon zango zai iya zama ba iyaka, ba adadi. Akwai series ɗin da za a iya shekara 10 ana yi ba a tsaya ba. To bari in ba ku wani ƙa'ida. Wannan ƙa'ida ɗin ba a Najeriya ba, duk duniya haka yake. Kun san akwai abin da ake ce ma psychology. In mutum ya je jami'a, in kai marubuci ne, dole za a koya maka abin da ake ce ma psychology. An gane? To wannan psychology ɗin yana magana ne akan ɗabi'an ɗan adam mostly. Sociology, psychology suna magana ne akan ɗabi'an ɗan adam. Idan za ka ba da, in za a yi fim, kun san sai an yi nazari. Ok, akwai wani fim da ake ce ma Mother India. Kun san shi ko? Wani tsohon fim. Gashi baka jin Indiyanci, amma in kana kalla, in kana kallo, kana gane me ake yi. Akwai bayanin da na ji director AGM ya faɗa ne, yake can za ka yi magana da kurma, ya za ka yi har kurma ya gane cewa ka ce fita ko? Gesture. So gesture yana daga cikin part of abin da ake ce ma psychology na rubutu, musamman wannan rubutu din za a maishe shi script, zai zama screenplay na wani shiri da ake so a yi. Akwai adadin nau'o'in haruffan da ake so kada mutum ya wuce shi. Idan ya wuce shi, zaka wuce boundary din tunanin ɗan adam. Ba analysis za mu yi a kai ba, ba mu da wannan lokaci. Analysis na wannan ana yi akan makaranta ne, amma abin da zan faɗa zai taimaki mutum ya ƙara gyara abin nan, me zan ce, fasahan shi, in dai yana son ya zama marubuci. Idan za ka yi short story, gajeren rubutun gajeren zango ko, ka yi la'akari da wannan haruffan da za ka rubuta. Kada ka yadda zai iya zama daga, kada ya zama ƙasa da haruffa 1000. 1000 haruffa shine kamar a ba ca da ko da Hausa ko akwai kuma wasulla, right? To ana iya jone su, amma zan dawo kan wani abu. For start, kada su zama ƙasa da haruffa 1000, sannan kar su wuce haruffa 10,000. Daga 1000 zuwa 10,000 a ƙa'ida na rubutu ana ce musu Short story. An riƙe wannan ƙa'ida? Duk harafin da zaka rubuta, in dai bai wuce daga 1000 ko da ya ɗan haura 1000, zaka iya fitar da short story mai kyau a kai, amma kada ya wuce harfa 10,000. In ya wuce harfa 10,000, to ba zai ba da ma'ana ba. Kuma ko competition ake yi, su masu bin ka'idan rubutu da ka'idan abin da ake ce ma script ba za su baka maki da yawa ba. Sannan idan za ka rubuta harfa, zan mana bayani akan waɗannan wani lokaci, kila mu ɗan shiga cikin psychology din, amma sai an yi simplifying din shi ta yadda kowa zai gane, ko da ba psychology kake karantawa. Na biyu, a rubutu na tsaka-tsaki shine ake ce ma, an taɓa jin abin da ake ce ma novella da Turanci, eh, ko novelette? Shi kuma kada ya wuce, zai iya zama daga harfa 7,500 zuwa harfa 17,000. An gane? Sai kuma rubutun dogon zango zai iya zama daga harfa 17,000 zuwa infinity. Zai iya ɗaukan dogon lokaci a yi tattayi a yi rattafa. Amma duk da haka nan za ka iya fitar da haruffa shida ka yi short story, amma wannan gaskiya na gwanaye. A hankali a hankali akan yi. Kila alal misali mutum zai iya rubuta, akwai wani rubutu da na yi jiya, wani bature sai da ya biyo ni ta inbox a Facebook na sa ina kallon malam haka, sai na yi poem, sai ya biyo ni, sai ya ce min duk yanda aka yi ni dan fim ne. Na ce mishi, a ni ba dan fim ba ne. Bari ku gan shi. Na yi wani rubutu jiya da daddare ne ma, ina ga ina shingide, sai na ga hoton, sai ya tuna min wani abu, sai na rattaba. Kun gan shi? Na yi amfani da, an gan shi? Ba ku gani ba? An gani? Sai ku duba. Sai na yi amfani da haruffa, sai na yi amfani da kalmomi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Sashen farko sai na yi amfani da kalmomi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, a bakwai. Na biyu sai na yi amfani da kalmomi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Duka kalmomi nawa kenan? 12. Kalmomi 12, adadin a'imma. Sai na sa "The eyes of my heart are open, I see nothing but light." Da Larabci sai na sa "Uyunu qalbi maftuha, la ara ay shay siwa nur." Kuma kalmomi kaɗan ne ko? To a wannan sai na kafa a hoton, na kafa ma jagora ido. Ina ƙoƙarin in ce mene? Malam shine haske. To me yasa na ce haka? Kun ga za a fara deep tunani, sai a rubuta littattafai akan wannan. Amma wannan me ake ce mishi? Kaman adabi ne, kaman poem ne, sannan kuma zai iya zama mene? Short story. Duk wanda ya gani kila zai so ya ce okay, zai so kamar yadda wannan baturen da ya biyo ni ya ce mishi ƙarin bayani, to waye ma malam, waye kaza, waye kaza, waye kaza. To ka zamanto cewa idan zaka tsara short story ɗinka, ya zamanto theme ɗinka zai capturing tunanin mutane. In ka kamar hook ne zaka jefa, ka jefa hook, ka kamo abu, in ya zo inda kake, to za ka iya mishi duk abin da kake so. Za ka iya mishi, zai ci kaza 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 kaza. Waye wannan mutum? Me yasa ka ce mishi light? Ka san ko light ana ce ma annaba ake siffanta su kaza kaza kaza. To kila kana ce, ah, to yanzu akwai annabawa ne da aka aiko, annabin ƙarshe shine manzo Allah, amma ai akwai wakilansa wanda suke cin gajiyan kaza. Ah, me yasa ka ce haka? To kaga, amma inda a ce ko na tsaya na yi rubutu ne ina ma nake da lokacin da zai karanta theme kawai da structure ka sa, sai ka jawo mutane, hankulan mutane. To za ka iya sa haruffofi 'yan kalilan da kalmomi 'yan kalilan ka rubuta short story a kai. Amma dole sai ka iya rubuta short story inda in kana son ka koya, ka fara da short story ɗinka, kada ya wuce harufofi 1000. Kila in ka kasafa kowane harafi, kowane kalma, al misali idan ka in kai grouping haruffa, kamar al misali yanzu in sa na sa rubutu.
Harufa ne, harufa nawa ne? Da akwai ra, akwai u, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ko? Rubutu ko? Harufa shida. Amma kalma nawa ne? Kalma ɗaya. Rubutu. Kalma ɗaya. Harufa nawa? Shida. Gaba nawa? Gaɓoɓi uku. To kun ga idan kai grouping ɗin harufa 1000, za ka ga kalmomin ma kila ba su da yawa. An gane abin da nake cewa? To ka tabbata kalmomin ka ba su fi 1000, daga 1000 zuwa 10,000. Idan kai grouping ɗinsu, za ka ga ya baka short story mai ma'ana wanda zai taɓa psychology ɗin mutum, in dai kana da kayan cefanen da za ka harhaɗa. An gane? Idan kuma ana son a yi series ne kamar Zaria Massacre, ai ko ana buƙatar haruffa sama da 17,000. In ka fara ɗauko kalmomi, kila a ce abin da ya faru kawai a Husainiya Baqiyatullah daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 3, a kan shi kawai za a iya yin mene? Series. Saboda mene? Yana da abubuwa da yawan gaske. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi, za a iya fitar da series mai yawan gaske. In ka ɗauki Gyallesu fa, akwai wani littafin tarihi da na taɓa karantawa, amma wurin babana ma ni na gan shi lokacin nan. Tarihi akan wanda ake ce ma Spartacus. Spartacus. A Spartacus ɗin lokacin da nake karantawa, na ga babana ya siya wannan littafin shekara ta lokacin yana aikin soja. Shekara ta 1954, 1954 kenan ba? Sai ina duba littattafan shi wani lokaci tun yana raye, sai na ga wannan littafin Spartacus kawai aka sa. An yi fim ɗin shi, eh, an yi fim ɗin shi daga baya. Na ta karantawa, na ta karantawa. Wannan fim ɗin ya mun daɗi, wannan labarin ya mun daɗi. Akwai abubuwan da za ka ga gashi nan a labarin, wato volume ne sosai, ina ga zai kai haka. Kuma wasu sashe na littafin in ka duba haka sai ka ga ba kamar littafin an yi shi ne lokacin kyamara bai ma yi ƙarfi sosai, babu wannan technology ɗin. Wasu abubuwa sai ga an yi sketch, an ɗan yi sketch ɗin shi haka. Ina ga Malam Murtala na ga ya print wasu abu da sketches, za ku gani. An ɗan yi sketch ɗinsu ne kawai haka sai a abun nan. To ina kallon wannan littafin na shiga karanta, na fara karanta shi lokacin ina SS1, na gama karanta shi lokacin ina 100 level a jami'a. Shekara 3 na karanta shi sosai, na karanta shi, na karanta shi sosai. So da na zo kallon fim ɗin, sai na ga akwai abubuwa da yawa a ciki wanda a fim ɗin ko an yi modifying ɗin shi ko kuma an ɗan cire wasu abubuwa, kuma sai na ga an ɗan ƙara wasu abubuwa. An gane? To da na ga haka nan sai na ce to in dai wannan, amma wannan analysis ɗin da na yi kwana-kwanan nan ne, in dai wannan littafi ɗin Spartacus an maishe shi movie, na farko dama dole ya zamanto movie ɗin, barin tambayi sisters, zai zama short story ne ko ko long story ko ko tsaka-tsaki? To in aka ce long story a take na harkar fim, za a ce mishi movie ne? Za a ce mishi me? Za a ce mishi series. Very good. Very good. Za a ce mishi series ne. To aka ce mishi, in aka ce za a yi series ne, da farko idan mutum yana son ya mai da wannan littafin into film, wani abu ne ya zamanto lazimi dole sai an yi kafin ya iya zama wannan film? Shine me? Screenplay ko? Za a yi screenplay. To ya ake rubuta screenplay? Yanzu shine abin da za mu yi. Kun ga nan gefe ɗin, na zo nan na rubuta mene? INT ko? Nan sai na sa mene? EXT. Me INT? Wa ya ce interior? Very good. Ai, ɗan fim ne ba? Interior. Da Hausa abin da ake ce ma interior shine scene ɗin da ake yi a cikin ɗaki.
Wannan EXT, me ake ce mai EXT, sisters? Exterior. Exterior. Exterior scene ne wanda ake yi a ina? A waje ba? To in kana karanta littafin da Spartacus ɗin nan, history ɗin, sai ka tarar an kama lokacin Spartacus shi soja ne, shikenan daular Rome suka tafi inda suke Spartans. Spartans wani yanki ne na Greece, Greek, Girka kenan ko? A da wanda su Romawa suka yi colonizing ɗinsu. To da suka yi colonizing ɗinsu, sai zamanto cewa suna ma Romawa yaƙi. Amma bisa ɗabi'a na Rome, Barome shi yana gani Barome shine mutum, duk saura bayansu ne. Saboda haka nan aka je aka ci yaƙi, sai a kawar da sauran yankunan da ake ɗaɗɗaukowa duk, sai a gama da su, ko kuma a tattara su a tura su wani wuri kamar daji. Ko kuma za a raba ganima, in an ba ma sojan Rome kaso biyu, su kuma za a ba su rabi ne, ko a ce ma kaso ɗaya in kana da wani mukami kenan ko. To shikenan, da aka fara musu haka, sai suka ce fa su fa ba su yadda ba, sai suka fara ma Romawa bore. Da suka fara bore ɗin nan, sai suka fito suka ce dole kawai a fafata. Amma kafin su fito ɗin nan, sai da suka tsaya suka yi shawara da manyansu cikin dare a ɗaki. To in za ka rubuta script na movie, za ka ɗauko waɗannan labaran ne ka ce lokacin da aka yi kaza, sai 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 aka yi kaza. Ai ba zai ba da script ba ko? Na farko abin da zai fara zuwa kwakwalwanka shine sun shiga ɗaki sun tattauna, kana son a fito da shi a fim. Wannan ɗakin da suka shiga suka tattauna ɗin nan, dole ka mishi lamba. Lamban me za ka bashi? Na farko, in za ka yi script dama za ka rubuta take ko theme ɗinka, ko kuma a ce title na wannan fim ɗin ko. To scene ɗin farko da za a fara shooting, a sa maka kyamara a haska wannan, na san Malam Murtala zai bayani, a ɗaki ne suka yi.
Interior.
Ɗaki ɗin EXT ne zai zama ko INT?
INT. INT ne. Interior.
To bayan ka sa wannan at the back of kwakwalwanka, in ka karanta wannan littafin da ka rubuta ko labaran da ka rubuta, dole kai tunanin, okay, labarin yana zagaye ne akan wa? Akan wa? Spartacus. Spartacus ɗin shi menene? Ai na ɗan kawo wani abu a nan. Na ce akwai abin da ake ce ma character ai ko? Shi character muka ce a wannan level ɗin za su kasu, za mu raba su gida biyu. Akwai na farko na ce mene, sisters? Major character. Ashe ba ku manta ba. Na biyu fa? Minor character. To shi tauraron shine wa? Spartacus ko? To Spartacus major character ne ko minor character?
Major character.
Sai ka rubuta major characters ɗinka. Na farko akwai Spartacus ko? To baicin shi akwai wanda ake ce ma Gannicus, akwai wanda ake ce ma Oenomaus, akwai wanda ake ce ma kaza kaza, ko kuma mu aje mu ɗauko fim ɗin Shehu, afwan, da ma da Shehu na ba da misali. Ko da ke shi wancan fim ɗin Shehu zai iya zama series shi ma in ana so. A fim ɗin Shehu, wane ne major character na fim ɗin?
Shehu.
Shehu. Baicin shi fa, suwa ke mara mishi baya? Shehu Abdullahi. To me yasa ake ce ma, kamar yanzu in za ka rubuta script, me yasa ake cewa wane major character ne, wane minor character ne?
Saboda shine fuska, shine abin kallon.
Saboda mene a tsarin labari? Shine abun kallon. Sannan wane da wane shi ma ya play wani role inda za a taimaka mishi ko? To amma bisa ka'ida, in aka ce kai supportive actor ne, kamar yadda ake cewa yanzu ko? Ko kana assisting, kai prime assistant ne na major character.
Na actor.
Abin da ke nufi shine kai kanka in aka ɗauko ka za a iya rubuta series a kanka.
Kai kanka.
Kai kanka. An gane? Yau.
Saboda role ɗin da kake playing.
Idan role ɗin da kake playing ba zai yiwu kai kanka a iya rubuta labari a kankin kanka a fim da shi ba, to bai kamata a ce maka supportive actor. An gane?
Sai ku kawo minor characters ɗinku, sai ku rattafa. Kila idan series ne, kun ga aina da tsawo sosai ko, sai a ɗauko shafin farko, season 1, sai ku identify duk supportive character ɗinka a wannan season ɗin, sai ka ciccire su, ka ciccire su, masu taimakon su, sai ka ciccire su, ka ciccire su, waɗanda suke kaza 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 kaza. Sai ka yi la'akari da location ɗinka, a ina ne aka yi abu kaza, a waje ne ko a ciki, an gane? To based on that, in ka rubuta takenka na farko, XT abin nan interior ne, sai ka ci sa ok, major character ɗinka, ya sunan waɗanda suka yi zama ɗin, wane, wane da wane, kila mutum uku ne. Menene abin nan ɗin wane? Me ake cewa? Kamar alal misali, in kai actor ne, me ake ce musu? Banda role, abin da ake baka ka karanta, dialogue. Ko me dialogue ɗin major character a lokaci kaza, sai ka rubuta dialogue ɗin shi. Amma ba za ka yi la'akari da shi yasa da farko na ce akwai fassara dalla-dalla ko akwai fassara kai tsaye, akwai mai yanci. To a fim ana ƙoƙari a takaita abu ne ya kasance ya fidda ma'anan da ake so a fidda immediately. A littafi za a iya zayyanawa, a yi ta a juya nan, a kaɗa nan, amma a fim za ka fito da ma'anan abin ne, sai ka rubuta dialogue, dialogue ɗin da zai zamanto straight ahead. Saura kuma yana wurin director ko art wane ne. Akwai waɗanda yake wanda shi aikin shi ya koya maka magana. Me ake ce mishi? In kai actor ne aka baka script, ai akwai wanda zai karanta maka, zai koya maka yadda za ka yi. Na ji abin nan, production manager ya ɗan kawo su, an tuna akwai sunan shi ai, line director. Wannan ɗan fim ne da ake sauran aikin director ne da line directors da sauransu. A takaicen takaitawa, an ce mun lokaci yayi, saura min minti 9, amma na ci minti 3, yanzu saura minti 6. Bari in tsaya haka nan. Yanzu tsakaninku da Allah, in na ce muku, in na ce a rubuta muƙala akan abin da na zayyana yanzu, akan abin da ya shafi rubutu, script writing, ko kuma tsara labari. Mun kawo batun tsara labari, mun kawo batun script, amma script din ba mai nisa ba. Abin da na kawo shine theme, title, dialogue, interior ne ko exterior. In ba da assignment ne? To yanzu abin da za a yi, mun yi bayani akan Jawad ko? To kowa ya rubuta short story akan rayuwar Jawad a ɗan paper. A ciki ya la'akari da structure, ya la'akari da, sai ya rubuta labarin da farko. Labari ne zai rubuta kamar zube. To a cikin zube inda shi ya rubuta da hannun shi, sai ya rubuta script a ciki. A script ɗin kawai dialogue zai samu. Ana iya ƙara ma Jawad kila wasu 'yan characters ɗaya ko biyu in kana da abokanai. Ya suna abokinka wanda ka fi shakuwa da shi? Haidar ko? To ana iya sa Haidar a ciki. Major character da supportive character ko? Sai a tsara dialogue ɗin da suka yi, sun yi wani zance ne ko ba su yi ba. Ba lalai Haidar ma ya yi magana ba, zai iya yin gesture. Kila an kawo dambu, Haidar ya san Ali na son dambu, Jawad na son dambu. Sai Haidar na ci, yana ci, ya san tabbas in Jawad ya zo za a ci dambun nan tare da shi. Kuma kila bai son ya ba ma Jawad. To in ya ga Jawad na zuwa, in yana dan murmushi ne, sai ya haɗa gesture. In ya haɗa wannan gesture na haɗa rai ɗin nan, mai Jawad zai ce? Ok, baya son in ci. Ko da ba sai ya yi magana ba, in ya haɗa gesture ko in Jawad ya zo, sai ya kauce, sai ya tafi. Kai da kake kallo ka san cewa ga abin da ya faru. To sai a rubuta short story, sai a rubuta screenplay. A screenplay din sai amfani da introduction, body da conclusion. An gane? Sai a ba ma Malam Murtala. Na san shi yana nan. In zai zo, zai zo min da shi, zan same shi sai in kawo, ko kuma a ba ma Malam Ibrahim, Malam Ibrahim Kitchen, insha Allah. To akwai tambaya? Akwai mai tambaya? Abin da na faɗa, akwai abin da ba a gane ba? Eh, akwai abin da ba a gane ba? Na Malam Jawad, ina jin ka.
Ka ce kamar ka ce me to mene?
Na?
Ka ce me?
Major character, supportive character, ko kuma ka sa supportive character. Saura min minti 3. To akwai abin da zan baku sai ku yi bincike a kai. Na'am, ina ji. Wa alaikum salam. Na'am? Sport. Ba sport na ce ba, supportive. Supportive character. Sport wani abu ne daban fa. Wa alaikum salam.
Malam, ni ɗan tambayan da zan yi shine kamar yanzu yadda ake maganar story, in mutum zai rubuta labari, labarin ba wanda ya danganci irin labarin su dai nan ba, irin labarin da zai ma screenplay mutum yake so ya fitar. To farko in zai fara rubutun na screenplay din, kamar yadda ake yin shi a yayyanke a yayyanke. To shine nake so in dan ji, duk da dai ka kusan gama jawabin. Me ya kamata mutum ya fara rubutawa a farko? Kamar yadda zai casting din labarin.
Labarin wani iri ne? Labarin akan abin da ya faru ne ko ƙirƙirarre?
Misali, kirkirarren labari da ya shafi gidan wani.
Ƙirƙirarren labari. Baya son ya yi rubutu a kai kamar zube, yana son directly ya fara yi kamar screenplay ne. To wannan abin da za ka yi, akwai abin da ake ce ma observative technique. Za ki rubuta screenplay ne based on observation. Abin da ake nufi da observation, nazari. Kamar alal misali, wani abu ya faru, kina son ki rubuta labar, ko kuma kin yi tunanin wasu labarurruka, kina son kawai kai tsaye ki koma wurin script haka. Ka'idan ne za ki la'akari da shi. Tunda labari a ina yake? A kwakwalwanki ke, ba kya son ke kuma ki rattafa shi a littafi. To me ya kamata ki yi shine za ki kiyaye ka'idan rubuta shi screenplay din. Da zaran ya ba da ma'ana, ko da baki yi shi a matsayin littafi ba, ba iskali, inda ya cika ka'idojin cewa ok, a labarin naki akwai character ne ko ba character, waye major character, waye minor character, labarin naki short story ne ko long story ne. Kin gane? Duk in kika fahimci wannan, to kina iya zuwa kai tsaye sai ki script ɗinki, amma bai taɓa zama perfect. Ana iya yi, amma baya zama perfect. Abin da ya fi zama perfection shine ka tsara labarin first. In ka tsara labarin first, daga labarin sai ka ɗauka wannan labarin ɗin sai ka tsara screenplay ɗinka, saboda za ka yi ta samun error a screenplay. Wannan shine gaskiyar magana. An gane? Insha Allah. To wannan na sa character assignment ne. Character, a yi bayanin me ake nufi da character, a yi bayanin me ake nufi da plot, ko kuma in sa spot, sorry, spot ya kamata in sa. Sai a mun bayanin me ake nufi da theme, me ake nufi da conflict, sannan me ake nufi da setting. In an ƙara haɗuwa nan gaba sai a bani wannan, amma wannan on his own mutum zai je ya yi research a kan shi. Me ake nufi da character? Abin character shine ake ce ma actor, boss, waye waye ko? Me ake nufi da spot? Inda ake yin abubuwa ɗin ko? Me ake nufi da theme? Taken labari. An gane? Sannan me ake nufi da conflict? Abubuwan da ake haifarwa wurin labari. Kila za ka tada rikici, ka haɗa gwarama, sai ka ga okay, ya za a yi a warware wannan gwarama ɗin. Setting, me ake nufi da setting? Tsare-tsare. To sai a yi rubutu akan waɗannan, ko da Hausa ko da Turanci, duk yanda mutum ya so. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, alhamdulillah, na san dai yanzu mun sha karatu, kwakwalenmu ya buɗe sosai. Mun ga ya dace za mu yi rubutu, mun koyi yadda ake yin rubutu da yadda ake tsara labari. Alhamdulillah.